Sunana Sadiq Ilyasu, ga takaitattun labaran Channels na 20 ga watan Fabrairun shekarar 2020. 'Yan sanda a birnin Abuja sun kama wani mutum da ake zargi da kisan wata mataimakiyar darakta a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja mai suna Letitia Dagan. A cewar sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan birnin Abuja Anjuguri Manza ya fitar, kamen ya biyo bayan binciken da sashen binciken manyan laifuffuka na rundunar ya fara gudanarwa. Sanarwar ta kara da cewa mutumin da aka sake sunansa ya haɗa baki da waɗansu mutane da har yanzu ba su shigo hannu ba wajen aikata laifin. Wata babbar kotu da ke zamanta a yankin Maitama na birnin Abuja ta ba da umarnin mayarwa tsohon mashawarcin shugaban ƙasa a kan harkokin tsaro Kanar Sambo Dasuki da fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye domin ya sabunta. Kotun ta ba da umarnin ne a jiya Laraba bayan da lauyan Dasuki Ahmad Raji ya sanarwa da mai shari'ar Hussaini Baba Yusuf cewar wa'adin fasfo ɗin ya ƙare tun bayan da kotun ta karɓe shi. Mahaifiyar Toju Davis Daibo, matashin da rahotanni suka bayyana cewar ya tsunduma cikin teku daga kan gadar Third Mainland ta birnin Lagos a Asabar ɗin da ta gabata, ta buƙaci hukumomi su taimaka wurin dawo mata da ɗanta ko a mace ko a raye. Rahotanni sun ce matashin mai shekaru 21 ya tsunduma cikin tekun ne bayan da ya sauka daga motar haya yana kukan ciwon ciki. Mahaifiyarsa ta shaidawa tashar talabijin ta Channels a wata keɓaɓɓiyar hira cewar ɗan nata ba shi da tarihin matsalar damuwa ko shaye-shaye. A yayin da suke ƙoƙarin gano musabbabin abin da ya faru, dangin Toju sun buƙaci gwamnati ta taimaka wajen gano gawarsa ko sa samu nutsuwa. Daga ƙetare kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an samu gagarumin ci gaba a yankin da ake da annobar coronavirus tun bayan barkewarta a ƙasar China cikin watan Disamba. Sai dai WHO ɗin ta ƙara da cewar duk da cewar ci gaban na ƙarfafa gwiwa, har yanzu ba a kai ga karya lagon cutar ba. Daga fagen wasanni kuma, ƙwallon da Timo Werner ya zura a raga a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan hutun rabin lokaci ta baiwa ƙungiyar RB Leipzig galaba kan Tottenham a karawar ƙungiyar a gasar zakarun Turai da ta gudana a ranar Laraba. Haka kuma Atalanta ta lallasa Valencia da ci 4-1, inda karon farko ta matsa kusa da wasan gab da kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai. Takaitattun labaran kenan, a cigaba da kasancewa da gidan talabijin na Channels domin samun wasu sabbin labaran. Ni ne naku Sadiq Ilyasu.